بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammaci na Lahadi, 16 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2025. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 15 cikin Suratul Ahqaf, wanda za mu tashi kan aya ta 16 kenan insha Allah ta'ala. Allah ya yi mana magana akan daraja da haƙƙi na iyaye da ke kan 'ya'yansu, da kuma yadda ya kamata iyaye su dage da roƙon Allah wajen Allah ya shirya musu zuriyarsu, da su kansu 'ya'yan lokacin da girma ya zo musu su dage da roƙon Allah ya taimake su ga iya ba da haƙƙin iyaye saboda hidindimu sun yawa. Muna wannan ne lokaci ya riga ya yi, sai mu ji meye sakamakon masu irin wannan aiki ɗin. Allah ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah ta'ala ya ce ula'ikan ladina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Waɗannan da suka cika waɗancan siffofi, waɗancan da aka ambata masu biyayya ga iyayensu, masu roƙon Allah ta'ala ya shirya musu zuriyarsu, Allah ya ce su waɗannan alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne waɗanda muke karɓan kyawawan ayyukansu. Idan sun yi sallah sai Allah ya karɓa, in sun yi addu'a sai Allah ya karɓa, in sun yi azumi Allah sai ya karɓa, zakka, kyautatawa makwabta, kyautatawa iyaye, kyautatawa al'umma, da dukkan wani aiki na alkhairi Allah ce muna karɓa. Wa natajawazu an sayyi'atihim, sai mu kauda kai daga laifuffukansu. Duk wani abu wanda sunan shi sayyi'a, laifi ne suka aikata, albarkacin hasanat ɗin nasu suna da yawa, albarkacin nagartarsu Allah ce sai mu kau da kai daga laifuffukansu, sai mu ƙyale musu laifukansu. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Ɗan adam Allah bai yi shi iya zama bai yi laifi ba. Allah bai yi shi da wannan siffar ba. Mala'iku ne suke da wannan siffar. La ya'suna Allah ma amarahum. Amma ɗan adam duk yanda yake ƙoƙarin kiyayewa zuciyarsa da shaiɗanin da aka gwama su da shi a lokacin fitowarsa, to zai kasance sai an samu lokacin da ya zame. Shine Laraba suke wani karin magana suke cewa li kulli jawadin kabwa. Ma'ana duk yanda ɗauki ya kai da ƙarfi, ya kai da zaman shi ingarma, to wata ran sai ya tuntuɓe ya faɗi. In kullum shi yake zuwa ana tsere yake zuwa ɗaya, ana yana zuwa ɗaya, to wata ran sai an kasa wa shi. To mu a matsayin mu na 'ya'yan adam, Allah ya riga ya dabaibaye mu da al'amura da yawa a cikin rayuwar mu wanda za su jawo mana mu saba mashi. To abinda ba a so mu saba mashi, mu gane cewa sabo ne ko mu ci gaba da yi. A idan muka saba, muka gane cewa sabawa ne wannan, sai mu koma mu nemi gafaran Allah. Akwai laifuffukan da za mu aikata ban ma san mun yi su a matsayin laifi ba, kuma suna nan an rubuta mana su a matsayin laifi. Allah ce to sai kau da kai, in alƙiyama ta zo ba za a duba su ba. Shine al-i'rad. Allah sai kau da kai, sai a share ɓangaren, ba ma a lissafin su, saboda hasanat ɗin suna da yawa, sun rinjaye sayyi'at ɗin, sai ya zamana ba wai ana ganin gurbin su ba ne, gurbin nasu an shafe ko an sa wani abu an rufe, yanzu ba a ganin su saboda yawan hasanat ɗin. Shi yasa har wani yake cewa kafa bil mar'i fakhran an tu'adda ma'ayibuhu. Wai ya zama abin alfahari ne ga mutum. Mutum zai iya alfahari yau a ce za a iya ƙirga aibinsa, za a iya lissafa laifinsa, yana kaza, ba yana kaza, yana kaza, daga nan sai a makale, sai mai kuma an kasa wucewa gaba. To wannan abin alfahari ne wa mutum. Wannan yana gwada cewa hasanat ɗin suna da yawa kenan, alkhairin suna da yawa, sharrin ne bai da yawa, shi yasa har ma ake iya lissafawa. To ka yi ƙoƙari kullum, mu yi ƙoƙari kullum mu zama cikin bayin Allah waɗanda ayyukan alkhairin mu ne suke rinjayen mu, ya kasance laifuffukan mu su ne ‘yan kaɗan a cikin rayuwar mu. Idan muka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana tabbatar mana zai kau da kai, zai yafe mana waɗannan laifuffukan sanadiyyan waɗancan manyan ayyuka na alkhairi da muka aikata Allah ya amsa. Shine ma'ana wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna, ma'ana fi idadi ashabil janna, suna cikin lissafin waɗanda za a sa su cikin 'yan aljanna. Domin duk wanda aka auna ayyukansa ya zama na alkhairin ya yi rinjaye, to wannan aljanna za shi. Ba a cewa sai an gama hora shi tukunna da waɗannan laifuffukan na a'a, su 'yan laifuffukan Allah ya kau da kai ya yafe. Tunda alkhairi ne ya rinjaye, sai Allah ta'ala ya ce a tafi da shi aljanna. Kun ga ban da rahamar Allah da ta baibaye al'umma, ai da yawan mu sai mu cin rai da aljanna, musamman in muka karanci tarihin magabata, muka ji irin ƙoƙarin da suke yi, irin yadda suke taka tsantsan a rayuwarsu, irin yadda suke nuna ba sa son jikinsu wajen biyayya ga Allah. In mun kwatanta da irin namu sai mu kamar to mu dai kila rakiya kawai muka yi. Amma ire-iren waɗannan bayanan da Allah ta'ala yake mana, to sai su kuma su ƙara sanya mana sa rai da tunanin cewa ai in Allah ya so mu ma za mu iya samun aljannan nan. Allah ta'ala ka sa mu cikin aljanna. Wa'ada sidq alladhi kanu yu'adun, wannan shine alƙawari na gaskiya wanda suka kasance ana musu. Domin a cikin Alƙur'ani Allah ya musu alƙawari, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aikata aiki na ƙwarai zai shigar da su aljanna. To yanzu gashi nan Allah ya ce a shigar da su aljanna, ya tabbatar da wannan alƙawari da ya musu. Allah ta'ala ka samu a cikin su. Sai Allah ya ce mene?
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون.
وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، ويلك آمن، إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Sai Allah ta'ala ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, shi ko wanda ya ce wa iyayensa tir da ku, Allah wadaran ku, inji Bahaushe, saboda shi ana kiran shi ya zo ya imani, ya riƙe musulunci, ya yadda za a bauta wa Allah ɗaya, ya saki dukkan wasu abun bauta wanda ba gaskiya ba, ya yadda cewa in an mutu akwai wata rayuwa da za a sake tayar da mutane. Iyayen shi suna gaya mishi haka, shi kuma yana daka matsawa, uffin lakuma a ta'idani, ni kuke tsoratawa, ni ne kuke wani razani, kuke min wani alkawari, an ukhraja, wai za a sake fito da ni in na mutu, wai za a fito da ni daga ƙasa. Wannan alkawarin kamar ni da ilimina da hankalina da wayona, haka yake nuna musu, yana kamar shi ne ya fahimta ya gane, su har yanzu ba su gane ba kenan. A ta'idani ni an ukhraja wa qad khalatil qurun min qabli, wanda gabani na mutane nawa ne suka mutu, ƙarni nawa ne aka yi sun wuce, har yanzu babu wanda ya dawo. Ni kuma yanzu kuna ce min wai in na mutu za a fito da ni. Wannan yana gwada iyayen su sun yi imani, sun yadda da aƙidar cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai sakamako na abin da muka aikata a duniya. Shi kuma yana na akan aƙidar cewa in duniyan nan ta ƙare ta ƙare kenan, ba wani tashin kiyama da za a yi. Allah ya ce wa huma yastaghithanillah, iyayen suna ta neman taimakon Allah, suna neman agaji daga wurin Allah ta'ala, sun yi iyaka iya wasu ba za su iya ba. Wanda ke gwada maka mahimmancin neman taimakon Allah akan tarbiyyar yaya. Duk yadda ka kai da naka tsarin, in ba Allah ne taimaka maka ba za ka iya ba. Kusan wani yana ɗauka wai zafin shi da tsaban matsin shi shi yasa yaran suka zama daidai. A'a, wanda ya fi ka zafi da matsi gashi na sai ga a cikin 'ya'yan shi wasu lalace. Karamin dai misali, ka kalli annabawa da yawa daga cikin annabawa Allah ya ba mu labari wanda wasu an yi asarar 'ya'yansu. To Allah ya taimake ka, ka dage kana roƙon Allah ya taimaka maka akan tarbiyyar 'ya'yanka, ya agaza maka wajen ɗora 'ya'yanka akan daidai. Haƙƙi ne iyaye su dage akan wannan. Shi Allah sai ya hakaito mana wa huma yastaghithani Allah, su iyayen uwa da uba kenan suna ta neman agajin Allah, suna neman taimakon Allah. Bayan nan wailaka amin, suna mashi faɗa, suna ce kai tonka, ka yi imani, ka yarda da cewa in an mutu za a tashi. Inna wa'adallahi haqq, alkawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu, shi kuma sai amsa musu, ma hadha illa asatirul awwalin, wannan labarin mutanen da ne kawai, tatsuniya ce, an daɗe ana yin ta, mu yanzu mun waye mun ci gaba, ku ne har yanzu kuna can a tunaninku irin na mutanen da. Haka fa suke, wai tunani ne na mutanen da cewa za a tashi bayan mutuwa. Amma yanzu ilimi ya zo, kowa ya gane duk abubuwan da ke faruwa a duniya, ga ka'idar komai, ga yanayin yadda komai yake asalin shi. So da kan mu yanzu wayewar mu ta kai ba za ba mu yadda da wannan ba. Haka ne.
Ku dinga kallon cewa wai ba za a tashi bayan an mutu ba, wannan ba ƙaramar asara ba ce. To menene hikima na halittar ka ka zauna a duniya ma? Menene hikimar a ce an ɗora maka kai sallah, ka bada zakka, kai azumi, kai kaza, kai kaza? Me hikimar? In dan dai kawai a zo a zauna a duniya ne a gama a tafi, mecece hikimar a ɗora mana doka? Ai babu. Da sai a bar kowa ya zaɓi abin da yake son, an gama shi kenan kowa ya tafi shi. Amma tun da kaga an ce ga irin hanyar da ake so ka bi, ga tsarin da ake so ka tafi da rayuwarka a kai, kai ka san akwai wani abu da zai biyo bayan wannan mutuwa. Allah ka samu dace. Allah ya ce ula'ika alladhina haqqa alaihimul qawl. To irin waɗannan masu irin wannan tunani na babu wata rayuwa bayan mutuwa, wai in an mutu ba za a yi tashin alƙiyama ba, Allah ce su ne wanda kalmar halaka da azaba ta tabbata a kansu. Fi umamin qad khalat min qablihim, a cikin jama'ar da suka zo kafin su, min aljinni wal ins, daga cikin aljanu da mutane. Daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai tabbatar da kalmar azaba, kalmar halaka a kansu, a jefa su a cikin wuta, daga cikin jama'ar mutane da jama'ar aljanu, to akwai irin waɗannan mutane masu wannan aƙida, masu wannan tunanin, masu irin wannan fahimtar. Innahum kanu khasirin. Allah ce domin su sun kasance asararru ne, sun riga sun yi asara, sun zama dukkan wani abu na asara ya tabbata a kansu. Asara mafi girma shine mutum ya rasa kansa, to sun rasa kawunansu. Domin duk wanda aka jefa shi a wuta ai shi kenan. Wannan shi ke nuna maka tabbacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan wanda Allah ta'ala yake magana akan tabbacin idan an je alkiyama da aljanu da mutane su ne waɗanda za a sanya su a cikin wuta. Babu wata halitta in ba waɗannan halittun guda biyu ba, domin su ne aka ɗora wa doka cewa su yi, cewa su bari. Waɗanda suka yi daga cikin mutane, waɗanda suka yi daga cikin aljanu, to za su tsira, za su kiyaye, za su kuɓuta daga wannan. Waɗanda suka ƙi daga cikin mutane ko aljanu, su kuma su ne waɗanda Allah ta'ala zai su hukunci ya jefa su a cikin wuta. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai Allah ya ce wali kullin darajatu.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ta'ala ya ce wa likullin darajatun mimma amilu. Dukansu ‘yan aljanna tun da kan wasailar insana liwalidaihi ihsana har zuwa nan, wayannan ɓangarori guda biyu da aka yi magana na jiya, ‘yan aljanna wanda aka yi magana su ɗazu kuma ‘yan wuta. Allah ce kowanne suna da darajatin mimma amilu, matakai na abin da suka aikata. Aikin da suka yi ba zai zama iri ɗaya ba, don haka gidan da za a ba su aljanna ma ba iri ɗaya ba ne. Mun fahimta ko? Idan wannan wane ya fi ka a aiki, to idan aka je aljanna Ko shiga aljanna zai fi ka a gida, sai ya kasance abin da zai samu ba irin wanda za ka samu ba ne. Haka na in an shiga wuta, wane ya yi laifi ya shiga wuta, wane ma ya yi laifi ya shiga wuta. Idan suka shiga wutan, wancan laifin shi yana gaban wannan, to haka shi yana gaba da shi a cikin wuta. Darajat a aljanna sama suke, darajat a wuta ƙasa suke, shi sa kiransu darakat. Matakai ne, wannan yana sama da wannan, wancan yana sama da wancan, wancan yana sama da wancan, haka suke tafiya har a kai na ƙarshe. Haka a wuta su kuma mai ƙaramin laifi mai dama-dama shi ke sama, mai bin shi a dama-dama kuma yana ƙasan shi. Na ƙarshen su da ya fi kowanne shigantaka da tsabagen kafirci shi kuma yana can ƙasa. Shi sa ka ce su munafikai su ne suke cikin ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Su ba za a sa su a sama sama ba, ba za a sa su a tsakiya ba, can ƙasan ƙasan ake kai su. Su ne matakin ƙarshe saboda su ne suka fi kowa nasu laifi. Allah ka tsare mu. Da haka Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amilu. Dukkan su kowanne akwai matakai da kowa zai samu na abin da ya aikata. Wal yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Allah ya ce kuma za a cika musu ladan ayyukansu gaba ɗaya, babu wanda za a tauyewa, babu wanda za a ragewa, ba wanda za a zalunta. Zalunta ta hanya a rage mishi na wani abu aiki da ya yi ba a bashi ba, ko kuma a ƙara mishi laifin da ba nashi ba ne. Allah ce ba zai haka ba. Ka yi aikin lada, za a ba da lada da guda ɗaya, sai ka tadda an baka rabin lada. Allah ce ba za a yi ba. Ka yi laifi, ya kamata a zubuta maka zunubi ɗaya, sai ga zunubi ɗaya da ɗigo ɗaya. Allah ce wannan ɗigo ɗayan ba za ka gan shi ba, don ba naka ba ne. Da haka ba za a zalunci kowa ba, za a cika wa kowa aikinsa ne cikakke. Saboda Allah ya riga ya gama dukkan tsarin da zai yi yadda za a tabbatar da adalci, ba wanda za a zalunta. Shine ma'ana waliyuwaffiyahum a'malahum. Allah zai cika musu sakamakon ayyukansu. Ayyukansu suke da sakayya. To kowane aiki sakamakon shi Allah ce za a ba da shi cikakke, wa hum la yuzlamun. Cikin su babu wanda za a zalunta. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari. Allah ce ranan da za a gitto da kafirai akan wuta, a bijiro da su kan wuta, sai a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye daɗin ku da Allah ya hukunta ya kaddara za ku samu hutun a duniya. Wastamta'tum biha, kuka more da wannan daɗin. Dukiyar Allah ya baka, mulki ne Allah ya baka, sarauta ne Allah ya baka, ƙarfin jiki ne Allah ya baka, lafiya ne Allah ya baka, kowace irin ni'ima, to kakka yadda ta tafi a duniya kaɗai. Da yawan magabata sukan ƙoƙarin kiyayewa akan wannan. Wata rana Yazid yana karatu sai zo kan wannan aya da ya fara, sai ya dinga maimaita ta. Wastamta'tum biha, wastamta'tum biha. Wannan wana kun ji, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Yace shikenan mu mun cinye daɗin mu, ba mu san ko me za mu tadda a wurin Allah ba. Wata rana Umar dan Khattab yana cewa law shi'tu lakuntu atyabakum ta'aman. A lokacin da yake khalifa ya ce in na so duk duniya ba wanda zai kai ni cin abinci mai daɗi. Ba gaskiya ba ne? Shugaba in yana shugabanci a ƙasa, in ya so akwai wanda zai fi shi cin abinci mai daɗi? Ko da akwai wanda ya fi shi kuɗi, ai shi ke da ƙarfi ko, sai ce bai yarda shi wancan ya ci ba, shi a kawo mishi wannan. Dole a haƙura a kawo mishi. Ya ce inda na so zan kasance wanda ya fi ku cin abinci mai daɗi. Sannan wa alyanakum libasan, zan fi kowa sanya sutura mai taushi, sutura mai kyau. Ya ce inda na so zan yi haka. Walakin astabqi tayyibati. Ya ce amma ni nawa kayan jin daɗin na bar su a ajiye musu a can. A ajiye musu a can, ba yanzu zan ji daɗin nan ba. Kada in ji daɗin a nan ya zama na daɗi na ne na gama cinyewa, a je lahira a ce mutu ai kai ka cinye naka tun a duniya. Su ma wa'annan abin da aka ce musu kenan, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya.
Daɗin da aka baku, arzikin da aka baku, daular da Allah ya shimfiɗa muku, kun cinye ta a duniya, ba ku rage komai ba. Wata rana Umar ɗan Khattab ya je ƙasar Sham. Da ya je ƙasar Sham a matsayin shi na khalifa, sai aka karrama shi, aka kawo mashi abinci. Ya ce abincin da bai taɓa ganin irin shi ba. Kusan su kuma bayan Allah ba wai abincin ne a gabansu ba. Qala, sai ya ce, hadha lana fama li fuqara'il muslimin alladhina matu wa hum la yashba'una min khubz ash-sha'ir. To yanzu wannan duk mu aka kawo wannan farfesu ne kala kala, farfesu iri iri, kala kusan 20 ga suna, ga wasu sauran nau'in abinci daban-daban. Sai ce, eh, yanzu wannan mu namu ne. Su talakawa musulmi da suka mutu a lokacin da ba ma sa iya ƙoshi da gurasar da ake yi da sha'ir, gurasa ta fulawa misali, ba sa iya samun wanda ta ƙosar da su, a haka suka rayu suka mutu. Mu kuma yanzu kalli irin abincin da muke ci. Da Allah ka ringa lura in ka je buɗe baki, lokacin da aka gama zama za ka yi buɗe baki, ka duba abin da aka tara maka. Sai wannan ni kaɗai daraja ta dai na tabbatar ba ta kai irin su Mus'ab bin Umair ba, ko kafa su ba makama ba. Za su kwana 3 ba su samu abin da za su ci sai su sha ruwa. Daraja ta ba ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da za a kwana 3 ba a ɗora tukunya a gidan shi ba. Amma ka ji nau'in abincin da zan yi kaɗai in buɗe baki da wannan. Shi da Umar ya tambaya, su kuma talakawa musulmi da suka mutu ba sa samun abincin da zai ƙosar da su, normal abinci ba ma mai kyau ba. Sai Khalid bin Walid ya ce, lahumul janna, ai su wannan sun samu aljanna. Eh, to da sun mutu akan musulunci, sun haƙura da yunwar, sun haƙura da wahalar rayuwar, a haka suka ci gaba da biyayya ga Allah har suka mutu. Wannan ya ce sun samu aljanna insha Allah. Wannan magana da Khalid ya faɗa sai hawaye cika idanun Umar. Sai idanun Umar suka cika da hawaye. Ya ce, la in kana hazzuna al-hutama wa zahabu bil jannati laqad bayanuna baunan ba'idan. In dai mu rabonmu namu kasan shine wannan tarkace na duniya, gidaje, motoci, kamfanoni, riguna, wayoyi, wane ne, shine namu. Su kuma kasansu shine aljanna. To ai akwai distance, akwai tazara tsakaninmu mai nisa, akwai tazara mai nisa tsakaninmu. A lokacin da Allah ya wadata mu, ya ba mu dukiya, ba cewa ya mu cinye duniyar ba, mai rige-rige cinye ta kafin mu mutu ba. A'a, abin da Allah ya ce mana mu ci abin da zai riƙe mana jikinmu da lafiyarmu, sa'an nan kuma mu yi amfani da dukiyar wajen ta isa lahira kafin mu zo. Ta isa lahira kafin mu zo, ya zama na an mana ajiya ne, an gabatar mana da ita kafin zuwanmu. Ku kallafa har su ta kai suna zargin kansu a dukiyarsu ce, ba saba wa Allah suka yi da ita ba, a'a, sun ci daɗi ne, sun ji daɗi ne na duniya, suke zargin kansu akan wannan. Kada ya kasance fa arzikin da Allah ya yi musu ne aka gaggauta musu a nan duniya su cinye nasu, in an je lahira ba su da komai. Haka suke jin tsoro. Kaga mutanen sun riga sun yi gaba, wanda mu ne ya fi cancanta tsoronmu ya zama ya fi yawa akan haka. Duk lokacin da muka Allah ya shimfiɗa mana arziki, sai mu fara jin tsoro, kaffa hadda na lahiran ne yanzu aka bamu, ya kamata mu dinga taka tsantsan. Dan abin da za mu iya ci mu ci, abin da za mu iya ɗauka mu tura a aika mana da shi lahira, mai maza mu tura kafin lokaci ya yi mana. Allah ta'ala ka samu dace. Da haka wannan shine abin da Allah ta'ala zai gaya musu: azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun. Allah ce to a yau ku ɗinnan za a saka muku, za a sakanka muku da azaba ta wulakanci, ita ce azabar wuta. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda girman kan da kuke a duniya. In an gaya muku ba kwa ji, In an ce ku bari ba za ku bari ba, ko ba ma wanda isa ya sanya ku. Wa bima kuntum tafs bi ghairi alhaq, wannan girman kan kuna yin shi ne haka kawai, babu dalili, babu dalilin da ya jawo ku girman kan nan. Wa bima kuntum tafsukun, da kuma abin da kuke aikatawa na fasikanci, saban Allah da kuke yi, tawaye da kuke umarnin Allah, da'a ga Allah da aka ce ku yi kuka yi, wanda ya jawo ku samu siffa ta fusuka. Wannan dalili yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya kuka samu kanku a wannan matsayi. Allah ta'ala ka tsare mu. Shi yasa duk lokacin da mutum yake ba daidai ba aka gaya mishi, to ya tsaya ya tunani, ana son shi da alkhairi ne, shi yasa aka gaya mishi domin kada ya je ya tsinci kanshi a irin wannan halin. Allah ta'ala ka tsare mu. Sa Allah ta'ala zai ba mu kissa daga cikin kissoshin da suke nuni akan lalle in kin yin imani da annabawa kan jawo a halaka al'umma. Da aka ku Laraba Makka da kuke imani da Muhammad da ku shiga taitayinku. Sai Allah ta'ala ya ce mai:
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Allah ta'ala ya ce wadhkur akha adin, ka ba su labarin ɗan uwan Adawa. Waye ɗan uwan Adawa? Wani annabi aka tura wa Adawa? Annabi Hud, ko ba shi ba ne? Allah ce ka ba su labarin annabi Hudu, shine ɗan uwan Adawa. Id anzara qaumahu, lokacin da yayi wa mutanensa gargaɗi, bil Ahqaf, a Ahqaf ake da sautul Ahqaf. Ahqaf jam'i ne, ana nufin rairayi, yashi, desert mai girma mai faɗi. Wurin da yake irin wannan wurin ana kiran shi Ahqaf. To a nan ne mutanen suka yi rayuwa, nan gidajensu yake, nan gonakinsu suke. Shine Allah ta'ala yake cewa ka ba su labarin annabi Hudu da ya yi wa Adawa gargaɗi, ya izo musu da saƙo a Ahqaf. Kun ga hatta wurin da suke ba sai da aka bayyana musu, wai saboda su tuna ko su je su ji labarin ya abin ya kwashe. Wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi. Allah ya ce kuma kafin shi din an yi annabawa da yawa masu gargaɗi da yawa sun zo sun shuɗe. Wa min khalfihi, haka nan bayan shi ma ya tafi an yi wasu annabawa sun zo. Dukkan annabawan abin da suke kiran al'umma su Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah, kada ku yarda ku bauta ma wani abu wanda ba Allah ba. Inni akhafu alaikum, ya ce ina jiye muku tsoron azaba yawmin azim, azabar wani yini mai girma, shine yinin alkiyama. Allah ya siffanta shi da girma saboda yana da girma. Duk abin da Allah ya siffanta shi da girma to yana da girma, saboda shi ɗin Allah mai girma ne. Idan da a misali yaronka ƙarami da bai wuce shekara 5 ba zuwa ƙasa sai ya dawo Ya shigo yana cewa ka ya ga katon wani abu a falo. Ƙila kai in ka zo ka gan shi, kai a wurinka ba za ka ce ƙato ba ne, saboda kai girmanka ya kai matakin ya wuce ce a ce wannan abin ƙato. Shi kuma a nashi girman yana ganin wannan abin ƙato ne. To Allah shi ne fi komai girma, sai ya ce abin nan yana da girma, kai ka san yana da girma. Duk da baka gan shi ba, baka je ba tukunna, ka san dai yana da girma. Allah ya ce to ina jiye muku tsoron azabar wani yini mai girma. Allah ka tsare mu. Wannan shi ne saƙon da Annabi Hudu ya gaya wa jama'arsa. Qalu ajitana lita'fikana an alihatina. Amsar da suka bashi kenan, yanzu kai ka zo ne ka kawar da mu, ka ɗauke mana hankali, ka raba mu da bautan gumakanmu. Ya ce da su Allah ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Kar ku bauta wa kowa fa sai Allah, ina jiye muku tsoron azabar wani yini mai girma. Sai suka ce ajitana li ta'fikana an alihatina, wai kai ka zo ne dan ka raba mu, ka kawar da mu daga gumakanmu. Fa'atina bima ta'iduna, duk abin da kake mana alkawari na azaba ka je ka kawo mana. Kun ga ba magana sauƙi a ciki, je ka zo da azabar. In kunta min as-sadiqin, in kana cikin masu gaskiya, inda gaske kake abin da muke yi ba daidai ba ne, abin da ka zo da shi shine daidai, inda gaske kake cewa za a yi mana azaba in ban bar bautan gumakan nan ba, to a zo da azabar, mun shirya mata. Kun ga wannan banda kafircewa akwai nau'i na izgilanci, akwai nau'i na rainawa. Qala, sai shi annabi Allah, annabi Hud ce innamal ilmu inda Allah, sanin lokacin zuwan wannan azabar yana wurin Allah. Allah kaɗai ya sani, amma ya yi muku alkawari idan har ba ku imani ba zai sauko muku da azaba. To ranar da azabar da watan zai kama a wace shekara ce, ilimin wannan yana wurin Allah. Ce ni ban sani ba. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, ni dai ina isar da ku, ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi, saƙon da aka turo ni da shi ina gabatar da shi zuwa gare ku, ina isar muku da shi. Walakin ni arakum, amma fa ina muku wani irin kallo, ko ɗin nan qauman tajhalun, kuna da jahilci, akwai nau'i na jahilci tare da ku, akwai wauta. Saboda duk wanda ya san ciwon kansa ba zai wa kansa fatan wahala ba. Hauka ce, wauta ce ka dinga wa kanka fatan wahala, barantana halaka. Maimakon ku ce da ni in ma da kake yi to mu dai a ƙyale mu, amma sai ka ce ka sauko mana da azabar, ka kawo mana ita inda gaske kake. Sai akwai nau'i na wauta tare da ku. Shi jahilci ba abin da bai sanyawa. An gane ku? Kamar yadda ake ba da misali, wai soja ne ya ga yaro da bindiga, irin bindigar nan ta ruwa, ya irin atakin ɗin shaka, sai maza sai mishi saranda. Da ya karɓi bindigar shi kuma sai wa yaron, sai yaron ya fashe da dariya. Ce ta bai san shi bai san ta ba ne. Ai shi wannan bindiga ce ta ruwa, in an matsa ma ruwa da zai tsallo mishi, amma sai ya nuna shi ya a haƙura kada a yi, saboda me? Ya san yadda take, hatta wasan ma ba kyau ne da ita ba, ba haka ba, hatta wasan ba ta da kyau. Shi kuma wancan da aka atake da shi sai ya fashe da dariya, saboda me? Akwai jahala tare da shi, shi bai santa ba, bai san illata ba. Da haka rashin sani ne, rashin sanin matsalar ne ya sanya har suke cewa wai Allah ya sauko musu da azaba, shi annabin ya roƙi Allah ya kawo azaba inda gaske yake. Annabi zai roƙi Allah kuma Allah zai kawo azaba inda ba san bari ba ne. Sai Allah ya ce mene? Falamma
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ta'ala ya ce falamma ra'auhu, lokacin da suka hango shi, shi azabar da suke cewa a kawo musu ita, saboda shi Allah dabararsa ta daban take, ta inda baka taɓa tsammani ba zai biyo maka. Su a tunaninsu tunda an ce azaba ne, kila su ga wata wuta ta tunkaro su, ko su ga wani dutse ya ɓaɓɓalle ya goya ta gungurowa zai zo ya danne su, ko makamacin wannan. Sai Allah sai ya kaddara azabar ta zo a cikin hadari. Shine falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, da suka hango shi wani irin hadari ne ya tunkaro yanayi nan kwarin da suke, audiyatihim din, yanayin inda garin nasu yake, gonakinsu da gidajen nasu yake a wannan kwarin, hadarin ya tunkaro wurinsu saboda suna buƙatar ruwa, sun ɗan samu ɗaukewar ruwa. To yanzu tunaninsu yanzu ruwa ne za a yi. Qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce ga hadari nan za a yi mana ruwa, kai alhamdulillah ruwa zai samu, kowa zai ɗan huta da wahalar da ake ciki. Su a nasu tunanin kenan. Falamma ra'awhu aridan mustaqbilat awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal, sai Allah ya ce a'a, huwa masta'ajaltum bihi, ba hadari ba ne, abin da kuke gaggawan zuwan shi ne, abin da kuke cewa ya zo ne shine ya taho. Dama me kuka kosa ya zo? Azaba ko? Allah ce to ita ce. Subhanallah. Shi sa Allah ta'ala ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san kayan aiki na Allah sai shi. Kayan aiki irin na Allah wallahi ba wanda ya san sai shi. Runduna iri-iri Allah yana da su. Ya ga dama ya turo da wuta, in ya ga dama ya turo da iska, in ga dama ya turo da mala'iku, in ga dama ya turo da sauro. Sauro wanda ka sani shi zai galaba shi mutane gaba ɗaya, wani har ya halaka su. Haka rundunar Allah tana da yawa, sai dai kawai a kiyaye Allah da a samu kuɓuta, a samu tsira a gaban Allah. Allah ce bal hum masta'jaltum bihi, ba ruwan sama ba ne, ba hadari ba ne, azaba da kuke cewa ne ta zo ta zo. Rihum fiha azabun alim. Allah ce ba ma hadari ba ne mai ruwa, a'a shi hadari ne kawai na iska. Iska ce wadda take da azaba mai tsanani a cikinta, mai raɗaɗi. Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana an hadari a Madina, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga ɗaki sai ya fita waje, sai ya dawo sai ya zauna, can sai ya ƙara tashi sai ya fita, sai ya dawo sai ya zauna. Hankalinsa a tashe, babu alaman walwala a fuskarsa, kamar cikin damuwa da ɓacin rai. Ta ce ya Rasulallah, ni na ga mutane idan hadari ya taho sai ga mutane suna murna suna farin ciki, kai kuma idan hadari ya taso sai ga cikin damuwa, ka kasa zaune ka kasa tsaye. Sai ce Aisha, to ni me zai bani tabbaci wannan hadarin na ruwa ne? Kin san dai an taɓa halakar da wata al'umma da hadari na iska ko? To na sani ko halakar ce ta taho? Nabi bai samu natsuwa ba saboda al'umma kar ta shiga wani yanayi. Amma mu kuma kwata-kwata in mun ga hadari ma gaba ɗaya ba ma tunanin wahala a cikin shi, sai dai murna da farin ciki. Musamman a ƙauyukan mu, a ƙauyuka haka za ga in ana noma kowa ya farin ciki, a gobe sai gona. Ko in ana wahalar ruwa a je a dinga ɗebo bokitai bahuna a zo a tattara, wa in ruwan sama ya sauka ya zuraro a ɗan samu ruwa a tattara. Ba a tunanin wannan hadarin fushi ne daga cikin fushin Allah ya fara turo wa al'umma, babu wannan tunanin. Sai dai kawai kullum da an gan shi cewa rahama ne. A'a, ai Allah ya halakar da wata al'umma da irin wannan.
Sai Allah ya ba mu siffar yadda iska take, ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Duk abin da ta tadda takan dammara shi. Tadmiri shine rusawa, rugurguzawa, demolition ɗin abin gaba ɗaya ake. Idan gida ne, ba za a bar maka ɗan wani blok guda ɗaya cin daga baya ka iya samu ka ɗan jona shi ba. A'a, rugu-rugu ake mishi. In itace ne, bayan ya faɗi zai rugu-rugu. Ba abin da za ta zo wurin ta bar shi in ba Allah ne ya ce ta ƙyale shi ba. Shine tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Allah ne turo ta, ya ce ta yi abin da ya ce ta yi, kuma shi take yi. Duk wanda ya ce ta taɓa, sai ta taɓa shi. In ka ga wani abu ya tsallake, to Allah ne ya ce in kin zo ki ƙyale abu kaza, ki tsallake shi, kar ki taɓa shi. Amma ba haka ba, sai ta yi rugu-rugu da shi. Yanzu kun ga su sai aka yi musu wannan azaba, aka saukar musu da azaba ta iska, wacce a cikin iskar ne take da wani irin bala'i a cikin shi. Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. A wata ruwaya fa asbahu la tara illa masakinuhum. Kamar ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai gashi sun waye gari a garinsu ba abin da za a gani sai kufayensu. A ya san kufayi ko? Eh, sai kufayensu kawai za ka iya gani. A ƙira'ar la yura kuma ana ba abin da za a gani, ko ma waye mai ganin, ba abin da za a gani ba iska ta wuce sai kufayensu. Shikenan ba labarin ya ƙare. Shi al'amarin Allah mai sauƙi ne. Mu ne muke ganin akwai wata wahala. Yanzu analysis da ake wutan California ɗin nan, irin barnan da ta yi, kai in ɗan adam ne aka ce yi wannan barnan, wata nawa zai yi? Eh? Wata nawa zai yi kafin ya iya wannan abun? Amma cikin kwana ɗaya ne, sai ɗan abin da ya rage na wasu 'yan yini yini da ɗan burbuɗinta ya rage, amma gaba ɗayan ta a cikin kwana ɗaya. To in Allah ya ga dama, dan irin ɗabi'a ce ta duniya ya sanya ya bi shi a haka, inda ɗabi'a ce zai bi irin yanda yake wa al'umma a baya, to bai wuce kiftawan ido. An yi komai an gama. Shikenan. Ba kuma wanda ya isa ya ce to ya aka yi kaza, mu yanzu za mu tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, ku kai wa ƙara. Wa za ku kai ƙara? Allah ya yi abin a kai ƙara wajen wani? Ai babu wanda za a kai wa ƙara kuma. Yanzu kawai shi kenan sai a haƙura da abin da Allah ya yi, a sallama, a jira kuma a ga meye zai biyo baya. Allah ce fala yura illa masakinuhum, la tura illa masakinuhum, la yura illa masakinuhum. Ba abin da za a gani a wurin ba sai dai kufayen gidajensu kawai. Kazalika najzil qaumal mujrimin. To wannan shine abin da ya fi tsoratarwa ga su Qurayshawa. Ai yanzu an ba ku labarin Annabi Hudu da an washi Adawa da irin yadda suka yi mushi, me yake cewa, izgilanci na ya zo musu da azaba inda gaske yake. Ga azabar ta zo, ga sakamakon da azabar ta bari. Sai Allah ya ce to haka muke wa duk masu laifi. Wai ba wai su kaɗai ba ne, ko shafafu ne da mai, a'a, kuma ba wani mai da kuke shafa da shi. In dai akan wannan ne, in laifin ku ya kai matakin da za a yi muku irin wannan, Allah ce za a yi muku. To duk al'umma da take wa Allah laifi sai ta kiyaye Allah. Duk mutumin da yake wa Allah laifi sai ya kiyaye Allah. Yanda ya ga aka karanta mashi an halakar da Adawan nan da iska cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gama da su, bata bar kowa ba, bata bar komai ba. To haka nan su ma in Allah ya tashi turo musu nasu irin nau'in azaba zai gama da su. In ma mutum ne shi kaɗai a karan kansa, lokacin da Allah tashi wulaƙanta shi zai zo mishi da azaba ta gama da shi, ba abin da za ta bar mishi. Haka duk mai laifi yake yayi Allah. Kazalika najzil qawmal mujrimin. Hakan nan mukan saka kawo mutane masu laifi. Allah ka kare mu daga fadawa cikin laifi. Sai Allah ya ce me?
ولقد مكناهم في ماء مكناكم وجعلنا لهم سمعا وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad makkannahum, mutanen Adawa, mutanen Annabi Hudu, Allah ce mun makkana musu mulki, mun ba su mulki, mun ba su dama, sun iya cin gashin kansu, su suke faɗa a ji, su suke zartarwa. In makkan fima in makkannakum, irin abin da kuma muka ba ku mutanen Makka, mun ba ku mulki, mun ba ku dama, ku kuke faɗa a ji. A jazirar Larabawa kakaf babu gari kamar Makka, babu wanda yake da daraja a cikin Larabawa kamar a ce wannan ɗan Makka ne. Jin shi ake yi da wani matsayi miza, wani bambanci na daban. Allah ce mun ba ku wannan irin wancan da muka ba wa Adawa ɗin. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Allah ya ce Adawa mun ba su ji, mun ba su gani, mun ba su tunani, mun ba su kunnuwa wanda suke ji, ga idanuwa wanda suke gani, ga zukata wanda suke tunani, wanda ya kamata su ji abin da ake gaya musu, su kalli abin da yake faruwa, su yi tunani akan abin da ake cikin shi. Allah ce fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayatillah. Sai ga su suna musu, idh kanu sun kasance yajhaduna bi ayatillah, suna gardaman ayoyin Allah, suna cewa ba Allah ba ne, Allah ba zai iya yin kaza ba, ko Allah ya fi ƙarfin yi kaza, ko abu kaza ya fi ƙarfin Allah, suna juhudi dai. Allah ya ce sai gashi kunnuwan nasu, jin nasu, zuciyar tasu ba su iya amfana da su da komai ba. Shine fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in. Da zukatan, da idanun, da kunnuwan, Allah ce ba su yi amfani da su komai ba. Ya kamata idanunsu su kalli abin da yake alkhairi ne, kunnuwansu su saurari abin da shine gaskiya ne, zukatansu su yi musu tunani akan abin da zai amfane su, me zai cutar da su, amma duk ba su yi wannan ba. Idanunsu suka amfani da shi a sharri, kunnuwan suka yi amfani da shi a wajen sharri, tunaninsu suka yi tunani akan sharri, ba su yi tunani akan alkhairi ba. Don haka shi sanya suke yin gardama, suke musunta ayoyin Allah. Allah ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke izgilancin nan sai gashi ya sauka a kansu. Me suke izgilanci? Azaba ba? Sai ga ta sauka a kansu. Fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Kawo mana alƙawarin da kake mana na azaba in kana cikin masu gaskiya. Allah ce wa haqa bihim, to gashi nan ya sauka musu. Yanzu me riba? Wace riba ce suka jawo kansu? Wace riba ce suka jawo kansu? Shi ya sanya aka ce ka iya bakinka, bakinka kullum ya saba da alkhairi, kada ya saba da tsiya ko sharri. Kada ka dinga faɗan wani mugun abu wa kanka ko wa kanku, kada a zo a amsa wannan abin da ka faɗa ya dawo muku, ta wace riba za ku samu? Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Shi jarrabawar Allah yakan zo ne tare da abin da kake furtawa. Idan kullum ba ku iya faɗan alkhairi ba sai dai tsiya, ai mu dai mu ƙasar nan dai haka za mu ƙare a tsiya, to sai mala'iku su amsa ku ƙare a tsiyar a haka. Ai ku kake wa kanku wannan.
Ko yara ne, kai yaran nan anya zan ji daɗin ka kuwa? To wallahi ba za ka taɓa ji daɗin shi ba. Ka ci gaba da irin wannan gani sai Allah ya lalata maka shi. Ka ji daɗin shi a yana ba za ai kai ne, kai ne bakinka ne ya ja maka. Shi sa Allah ta'ala ce wa haqa bikum ma kanu ma kuntum tasma wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan abin da suke faɗa na izgilancin sai gashi nan ya zagayo ya yi reverse ya faɗo musu. Ai sun ɗauka a wasa suke ɗauka, suna ga abin ba da gaske ba ne, to ya tabbata gasken ne kuma gashi ya jawo musu. Haka sai mun ƙoƙari mun iya control ɗin harasan mu, mun iya bakin mu, dan abin da za mu faɗan nan yana da alaƙa da yanayin tafiyar rayuwar mu. Kullum sai sa mu dinga faɗan alkhairi, mu dinga roƙon alkhairi, mu dinga faɗan kyakkyawan abu, mu dinga roƙon kyakkyawan abu. To in Allah ya amsa sai ga alkhairin yana biyo baya, kyawawan abubuwa suna biyo baya, rayuwar mu sai ta yi kyau. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ta'ala ka samu dace. Za mu dakata ana saboda lokaci. In Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 27 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya saka wa da alkhairi, ya sa albarka a cikin rayuwar mu.
Bana nan ai mun ga bala'i a Los Angeles ko?
Na'am.
Na gobara.
Eh.
Los Angeles ma na ta dama garin mala'iku wai suka samu musu.
Eh.
Amma kuma duk Amerika ba inda ba ya fita Daga izgilanci.
Tsiya. Sai kuma Allah ya kawo aya a wurin. Ita ayan nan babu wanda zai iya ce maka, zai iya maka bayani ga abin da ya faru. Babu. Kuma har a yanzu ba za a iya ƙididdige maka asarar da aka yi ba. Ba za a iya, sai dai kawai a ce an yi asara mai yawa. Ita rundunar ta Allah ce ta taho. Wutar nan daga yana ta fara? Eh? Ba wanda zai iya ga inda wutar ta fara. Ba za a ce a gidan wane wuta ta taso ba daga nan saboda an ɗauke wuta ko ya bar gas a kunne ko ya bar, ba wanda ce ga inda wuta ta taso, sai dai kame kame. Wannan al'amari ne na Allah. Idan Allah ya so mutane da rahama sai su yi kalli wannan a matsayin ɗan zungura ne Allah ya ɗan zunguro ku gane cewa fa akwai har yanzu dai ina nan. Kar ku ji na yi shiru da ya ku ɗauka ko ba na, a'a har yanzu ina shi saka ɗan zungure su kaɗan. To wanda su ma suke irin wannan, shi sa Allah ya ce kazalika najzil mujrimin. Duk masu laifi irin wannan laifin yadda Allah ya ma waɗancan su ma fa ba su tsallake ba. Alƙawari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi, Allah ba zai taɓa halakar da al'ummarsa gaba ɗaya da wata annoba da azaba irin yadda aka yi wata al'umma ba, ya kasance gaba ɗaya an share su, fa hal tara lahum min baqiya, kaji ba ko mutum ɗaya da aka rage. Annabi Allah ya mishi wannan gata. Amma kuma hakan bai hanawa a dan samu wasu 'yan mutane 'yan kaɗan haka da kamar miliyan 2 ko miliyan 5 haka ɗan samu a ɗan murƙushe su. Kaga ai ba duk al'umma aka gama da su ba, dan wani ɗan ɓangare kaɗan ne aka ɗan samu aka ɗan yi wani abu saboda wani tsiya da suka yi dan ya zama izina wa saura. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu, 'yan uwan musulmi da suka rasu, Allah ta'ala ka gafarta musu. Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Mu ma Allah kai mana gafara, kai mana kyakkyawan cikawa, ka sa aljanna ce makomanmu. Ibadun da muke aikata Allah ka karɓa mana. Wannan Ramadan da muke ciki Allah ta'ala ka sanya yana daga cikin hanyar samun aljanna mu ya Allah. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka san su, Allah ka biya mana su. Waɗanda suke da bukatu a cikin zukatansu ba na alkhairi ba, Allah ya canza musu da alkhairi ya biya musu. Allah ta'ala muna roƙonka haƙoƙinmu da ke hannun waɗansu suka kasa sauke mana, Allah ka kwato mana haƙoƙinmu. Allah ka ba su ikon su biya mu. Haƙoƙin wasu da ke kanmu wanda har yanzu ba mu samu damar ba su ba, Allah ka ba mu abin da za mu biya su haƙƙin nan, ka ba mu ikon biyan haƙƙin nan tun da rayuwarmu. Allah ka shirya mana zuriyarmu, ma'aikatanmu Allah ta'ala ya ƙara musu albarka da fasaha a cikin aikin nasu. 'Yan makaranta ɗalibai Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsu, Allah ya ƙara albarka a cikin karatunsu. Masu neman aiki Allah ya ba su aiki na alkhairi. 'Yan kwangila da suke neman kwangila Allah ya ba su kwangila mai albarka, wanda su kuma sun samu to Allah ya ba su ikon tsare amana da ke ciki. 'Yan kasuwanmu Allah ya ƙara albarka a kasuwancinsu. Allah ta'ala ya ƙara sa musu tausayin al'umma a cikin kasuwancinsu. Allah ka ba su riba ta halaliya wanda za su taimaki kansu, taimaki addininsu ya Allah. Allah ta'ala muna roƙonka kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله